Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sanya hannu kan kasafin kuɗin ƙasar wanda ya kai jimillar kusan naira tiriliyan 22. 'Yan bindiga sun kai hari kan tawagar tsohon gwamnan jihar Imo da ke kudu maso gabashin Najeriya tare da kashe 'yan sanda huɗu. Koriya ta Kudu ta ce ta amince da bayar da agaji mai zaman kansa da ya kai dala biliyan 4 da miliyan 30 ga Koriya ta Arewa a shekarar da ta gabata. To ni ne Ammar Wakili Shanono da zai karanto labarai a wannan dare. Kuna damar kallon mu ko sauraron mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook ko kuma YouTube a SNN Hausa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sanya hannu kan kasafin kuɗin ƙasar wanda ya kai jimillar naira tiriliyan 21 da biliyan 83. Shugaban ya sanya hannu kan kasafin kuɗin ne a wani ƙware-ƙwaryar buki da aka yi a yau Talata a fadarsa da ke Abuja. Hakan na zuwa ne kwana 6 bayan Majalisar Dokokin ƙasar ta amince da kasafin. Kasafin ya ƙunshi naira tiriliyan 6 da biliyan 600 na biyan bashin da ake bin ƙasar da naira tiriliyan 8 da biliyan 300 na ayyukan yau da kullum, sai kuma naira tiriliyan 5 da biliyan 900 na manyan ayyuka. Wasu ɓangarorin da suka samu kaso mafi tsoka su ne ma'aikatar tsaro wadda aka ware wa naira biliyan 285, da ma'aikatar lafiya mai naira biliyan 134, da ma'aikatar makamashi mai naira biliyan 195, sai ma'aikatar ilimi wadda ke da naira biliyan 153. 'Yan bindiga sun kai hari kan tawagar tsohon gwamnan jihar Imo da ke kudu maso gabashin Najeriya Ikedi Ohakim tare da kashe 'yan sanda huɗu. Rahotanni sun ce lamarin ya faru ne a garin Origo da ke yankin ƙaramar hukumar Ehime Mbano a jihar. A lokacin da tsohon gwamnan ke kan hanyarsa ta dawowa daga wata ziyara da ya kai tare da 'ya'yansa biyu, Mr. Ohakim ya tsallake rijiya da baya yayin harin, wanda ya yi sanadin mutuwar 'yan sanda huɗu da ke cikin tawagar tasa. To nan ma dai shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce ƙasar za ta duba buƙatar taimakon makamashi, musamman na man fetur da gwamnatin ƙasar Burundi ta gabatar wa ƙasarsa. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Femi Adesina ya sanya wa hannu, Shugaba Buhari ya yi alkawarin ne bayan karɓar bakuncin ministan kuɗi, kasafi da tsare-tsare na ƙasar Burundi Audace Niyonzima a fadarsa da ke Abuja. Sanarwar ta ce Buhari ya tabbatar wa da Mr. Niyonzima cewa Najeriya za ta taimaka wa ƙasar Burundi ta hanyoyi da dama ƙarƙashin inuwar zumunci da 'yan uwantaka da ke tsakanin ƙasashen Afirka. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, Koriya ta Kudu ta ce ta amince da bayar da agaji mai zaman kansa da ya kai dala biliyan 4 da miliyan 300 ga Koriya ta Arewa a shekarar da ta gabata. Bayanai sun nuna cewa Pyongyang ta ƙi amincewa da tallafin da wasu ƙasashe da dama da kuma kiraye-kirayen sasantawa da makwabciyar tata. Koriya ta Kudu ta ce tun a watan Disamba jiragen dakon kaya na ruwa guda biyu makare da man girki da ya kai dala biliyan 1 ya isa iyakar ƙasar a bara. Idan muka je fagen wasanni kuwa, yayin da ake ci gaba da jana'izar shahararren ɗan ƙwallon Brazil da ma duniya baki ɗaya wato Pele, hukumar da ke yi wa jarirai rijista a Peru ta ce iyaye 738 ne suka saka wa 'ya'yansu da suka haifa sunan mamacin. To ina ga ƙarshen labaran kenan daga nan SNN Hausa. A madadin dukkanin 'yan uwa abokanan aiki, ni ne Ammar Wakili Shanono nake cewa kwana lafiya daga nan birnin Kano a tarayyar Najeriya.